To fa jama'a, a yanzu dai an shiga yaƙi karo na biyu kenan, ko in ce karo na uku gadan-gadan tsakanin ƙasar Amurka Iran, tsakanin ƙasar Amurka ƙasar mamaya da Iran. Yanzu haka an shiga yaƙi karo na uku, kuma Iran ta canza sabon salo na wannan yaƙi da ake ci gaba da fafata. A daren wannan dare, daren Juma'an nan da muke ciki a yanzu haka, Iran ta kai muggan hare-hare zuwa sansanin sojin Amurka da ke bakin gaɓar can ruwan Oman da sauransu, inda Iran ta kai muggan hare-hare da missile, wanda wannan missile ɗin da ta kai hare-hare da su wasu sababbin missile ne da ta fito da su, inda Iran ta ce yaƙin yanzu aka fara. Don ba a manta ba dai, mun kawo muku yacca ƙasar Amurka ana tsaka da tattaunawa karo na uku kenan za mu ce a ranar sallah, a ranar sallah babban nan da muke ciki, ranar Idi, ranar da ake tsayuwa a Arfa, al'ummar musulmi suka tsaya Arfa a faɗin duniya gaba ɗaya. Amma haka Amurka ta kai wa Iran hari kan sansanin sojin ruwanta, wanda kowa ya san cewa wannan tsokana ce da Amurka ta yi wa addinin Musulunci gaba ɗaya za a ce. Duk da yacca Amurka take ƙawa ga ƙasar Saudiyya, ƙawarta ta kus da kus, kuma ƙasar Saudiyya nan ake gudanar da wannan aikin hajji, wanda kowa ya sani, wanda daga shi ne kuma washegari al'ummar musulmi duka wanda ba su samu halartar tsayuwar Arfa, tsayuwar yin aikin hajji ba, su kuma suke gudanar da sallah, sallar layya. Amma a haka, saboda kada al'ummar musulmi su ji daɗin wannan sallar layya, haka Amerika ta kai wa ƙasar Iran hari, kuma a wannan daidai wannan lokacin ana kan sulhu, tattaunawar sulhu, wanda wannan ya ne ya sa al'umma musulmi ya kamata su gane cewa wa'annan kafiran, kamar yacce Allah da manzon Allah suka faɗa ne, ba za su taɓa ƙaunar ku ba, ba za su taɓa son abin da zai sa muku farin ciki a zuciyarku ba. Shi sa muke ƙara kira da ƙasar Saudiyya da ƙasashen Dubai da ya kamata lallai su yi karatun ta nutsu, kada su riƙi Amerika a matsayin ƙasar da za ta wai ita za ta ba su kariya, ko kuma ƙasar da za ta haɗa kai da ita don cimma muradunta. Yanzu haka insha Allahu jama'a, ba za mu ja ku da dogon surutu ba, za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni, wato Ali Suwaga, a ji maganganun abubuwan da ya zo da shi da irin lugudan wutar da Iran ta yi a cikin daren nan. Sai dai insha Allahu jama'a, ba za mu kawo muku, ba za ku ga bidiyon Ali Suwaga ba, za ku ji dai audiyonsa ne, za ku ji muryarsa yana magana. Sakamakon abu mun ka ce za mu sa bidiyon, akwai kun san wa'annan ɓangaren social medias ɗin nan ba sa son su ga an sa bidiyo wanda yake da hoton irin lugudan wuta ko abubuwa makamanciya haka da za a nuna. Ba sa so, wannan ya saɓa dokarsu, in aka sa sai su ma hana ɗaura bidiyon gaba ɗaya, labaran ya ƙi zuwan muku. Amma insha Allahu a yi haƙuri, za a ji bayanai daga bakin Ali Suwaga ba tare da an ga hotonsa yana motsi ba. Sannan kuma za a ji yacca su kansu ƙasar Iran, al'ummar ƙasar Iran a babban birnin Iran na Tehran suka fito a cikin wannan dare, ana tsaka da lugudan wuta da ba ta kashi da yaƙi a yanzu haka, amma sun fito suna ɗaga tutoci suna nuna goyon bayansu ga gwamnatin Iran da fatan Allah ya ba ta nasara, suna tare da su gwamnatin Iran 100%. Duk insha Allahu za ku ji daga bakin Ali Suwaga.
A fafatawa da ake yi tun farkon sallah har zuwa yanzu nan, labari yana zuwa mana a cikin daren nan a yanzu haka jiragen ruwa na ƙasar Amerika sama da guda takwas ne Jamhuriyar Musulunci ta lalata su, jiragen dakon kaya da kuma jiragen yaƙi. A yanzu yanzu nan ana nan ana fafatawa, inda Jamhuriyar Musulunci take notar da jiragen ƙasar Amerika ba ƙaƙƙautawa, inda take amfani da jiragen ta na yaƙi da kuma missile missile ɗinta da yake bakin gaɓar tudu, inda suka rikitar da sojojin ƙasar Amerika suke kai musu hare-hare. Ba fa irin hare-haren da ake kaiwa na da ba, wanda za a kai musu hari domin su ja baya. A yanzu an daina wannan abun. Yanzu kawai Jamhuriyar Musulunci haren jirgin ƙasar Amerika take yi, tana notar da shi tun lokacin da ƙasar Amerika ta karya yarjejeniya lokacin da aka tafi sallah kenan. A yanzu magana nake muku, ƙasar Amerika tana nan tana iban jiragenta na sama, tana aikawa Jamhuriyar Musulunci air defense, air defense da abubuwan kariya suna kakkaɓewa, inda a yanzu haka bayan jirgin ruwa da aka nota sama da guda takwas, kuma an ƙara barar da jirgin sojoji, wato jirgin yaƙin ƙasar Amerika F-15 guda ɗaya a yanzu haka a cikin daren. A daidai lokacin da ake fafata wuta tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika a yanzu a cikin daren nan, inda suke hare-harenta da jirage ta sama, Jamhuriyar Musulunci take kakkaɓewa kuma take kare wasu, take maida musu mugayen hare-hare. A daidai wannan lokacin dubun dubatan jama'a daga babban birnin Jamhuriyar Musulunci, wato Tehran, inda suka fito suna goya wa gwamnatin su baya, kuma suna musu waƙe, kuma suna rally a cikin babban birnin Tehran, suna nuna jaddada goyon bayan gwamnatin su da ƙoƙarin ƙwato musu 'yanci da ko kuma ƙoƙarin nuna wa gwamnatin su cewa kar ta sake ta ja baya ko kuma ta miƙa wuya, da kuma nuna musu cewa fato daga yanzu sai dai fa ɗaya tafi ya bar ɗaya. Ba su yadda da maganar yarjejeniya ba, kuma sannan ba su yadda da maganar sulhu ba, kuma ba su yadda da a dakatar da wannan faɗan ba. Maganar da ke muku yanzu a cikin daren nan, dubun dubatan jama'a ne daga babban birnin Tehran ga sunan suna ɗaga tuta, kuma suna nuna wa gwamnatinsu ƙara goya musu baya da kuma ƙara miƙa wuya ga gwamnatinsu da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa akan cewa su dage a ci gaba da fafatawa. A yanzu yanzu nan cikin daren nan halin da babban birnin Tehran yake kenan. Amma idan kuma ka duba sararin samaniyar ta, abubuwan kariya ne yake ta kakkara hare-haren da ƙasar Amerika take kawowa da kuma mai da murtani. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci tana buƙatar taimako, tana buƙatar addu'a a wajen al'ummar musulmi, a ci gaba da yi mata addu'a, musamman wannan farkon faɗan da aka faro shi tun farkon sallah har zuwa yanzu. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana nan ta ruwa, tana nan ta sama, kuma ta fara mai da martan manya-manyan hare-hare a manya-manyan maƙotan ƙasashen da aka haɗa baki da su wajen mai da martani wajen haran Jamhuriyar Musulunci da kuma jiragen yaƙin ƙasar Amerika kenan na kan ruwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta haukace. Jamhuriyar Musulunci tana musu hare-hare ba irin hare-haren baya ba. Wannan yaren da suke ji shi take musu. Jamhuriyar Musulunci tana neman ƙarar da jiragen ƙasar Amerika gabaki ɗaya kan gari ya waye. Bayan jiragen da ta notar da shi na ɗazu fa, a yanzu ta har bakin ruwan Oman. Tana nan tana ta bindige, tana ta tayar da jiragen ƙasar Amerika. Ba fa wai irin jirage ta kai hari nan ɓarin ya ƙone, nan ɓarin ya ƙone ba. Missile ɗaya za a harba gabaki ɗaya sai bombing ɗin jirgi gabaki ɗaya. Kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya iya jiragen da suke bakin gaɓar Oman ba, ta kai hari bakin gaɓar Qatar. Nan ma ai Qatar, nan ma tana ta bama jiragen ƙasar Amerika. Ba ta tsaya iya Qatar ba, ta kai hari bakin gaɓar Kuwait. A yanzu haka duka jiragen ƙasar Amerika wanda suke wannan yankin, Jamhuriyar Musulunci kan gari ya waye tana neman ƙarar da su fa. Jamhuriyar Musulunci sun taɓa ta, amma fa ta haukace. Ta haukace, tana musu kai musu manya-manyan hare-hare akan ruwa. Ta ɗau alwashin sai ta gama da jiragen su. Ba fa irin hare-haren baya ba fa. Ba fa irin hare-haren baya ba wanda za a hari jirgi bai gama lalacewa ba a samu a kashe ko kuma su ja baya. A'a, yanzu in dai aka harba kawai ya tashi daga aiki. Tana harbawa ta tashi daga aiki. Banda haran missile da take na sama, banda haran Kuwait da take yi, banda haran Imarat da take yi, banda haran base base ɗin ƙasar America wanda yake Middle East da take yi a cikin daren nan. Ta ɗau alƙawarin sai ta shafa jiragen ƙasar America gabaki ɗaya wanda suke kan ruwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Barkanku da sallah.
Halin da ake ciki kenan yanzu haka aka saurara daga bakin Ali Suwaga, wanda Iran ta mai da zafafan martani, zafafan martani akan harin da Amerika ta kawo mata a ranar Sallah. An ji dai yacce Iran ta canja sabon salon yaƙi. Idan ta harba missile, duk inda ta harba sai ya tashi wajen gaba ɗaya. Wajen nan sai ya yi bombing gaba ɗaya. Akwai hotunan bidiyon, amma ba zai yiwu a ɗaura muku hotunan bidiyon ku gani ba. Ana ɗaurawa in ba ikon Allah ba, wannan kafar sadarwar, tunda kun san dama kafa ce ta su mutanen dai su suka fi ƙarfi akan wa'annan kafofin namu na sada zumunci, za su iya sauke bidiyon, sannan kuma za su iya ma bin banning ma su hana ma a ƙara ɗora wani bidiyon gaba ɗaya. Amma a yi haƙuri da haka, tunda saƙon yana zuwa haka, a ci gaba da ji a haka. In Allah ya sa mun samu bidiyo wanda muka tantance, muka tabbatar da cewa babu irin abubuwan da zai sa a yi banning ɗin tashar da muke kawo muku, tashar nan da muke kawo muku su wa'annan saƙonnin, za mu saki bidiyon ku mu gani. Amma idan akwai abin da zai hana, zai sa ya keta dokar su, wanda zai hana ku ga bidiyon, to sai a yi haƙuri da murya tunda saƙo yana isa a haka. Fatan mu a nan Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.